Ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Ya muka ja kunji kunjin rayuwa. Ya Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Yau ma dai shirin ya ƙunshi.
Gaskiya dai ban fiye wani samun matsala ba, tunda ai rashin lafiya ne, wai rashin kulawa ko wani ba.
Su suke siya miki magani ko?
A ni a gidanmu gaskiya ni siyan mu magani ake yi.
A su suke sai min magani saboda ban da sana'a, ba abin da nake, dole haka za su siya min.
Wani lokacin ba sa saya mun, kawai ni zan saya da kaina. Wani lokacin kuma ta yi min tsanani, ta yi zafi, aka fuskanci yanayi na ya riga da ya yi wannan ɗin da ba zan iya ba, shine ake yi min a gida.
Ba iya su kenan ba, akwai fanninmu na lafiyar jarirai wanda ya duba akan ciwon idon jarirai da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai kawai ku dakace mu. Da karatun labarai a taƙaice, yau ma dai za mu yaye kallabin shirin daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wayoyin salula har guda 890 wanda kuma ake zargin dukkanin su na sata ne. A ci gaba da kama waɗanda ake zargi da satar wayoyin hannu, rundunar ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a yammacin Talata nan ta ce rundunar ta kuma samu nasarar kama katin cirar kuɗi na ATM guda 9 da kuma kwamfuta laptop guda 9. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC da TUC sun cimma matsayar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a ranar 3 ga watan Oktoba mai kamawa. Shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero ya ce gamayyar ƙungiyoyin guda biyu sun cimma matsaya kan cewa ƙungiyoyin biyu za su haɗa ƙarfi guri guda don nuna wa gwamnati tasirin da suke da shi, duba da yadda har kawo yanzu ta gaza ɗaukar matakan da suka kamata wajen magance matsalar da al'ummar Najeriya suka shiga dalilin janye tallafin man fetur. A nan kuma shahararren mawaƙin siyasa nan Tijjani Gandu ya musanta wasu labarai da suke yawo a shafukan sada zumunta da suke cewa ya fice daga Kwankwasiya ya koma jam'iyyar APC. A safiyar Talatan nan ne dai wasu suka riƙa yada labaran cewa Tijjani Gandu ya bar tafiyar Kwankwasiya ya koma jam'iyyar APC, kuma har ya yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sabuwar waƙa mai taken "Taliya tana yin zaɓe, Gawuna ne gwamnan gobe." An dai hangi wannan bidiyon mawaƙin yana musanta labarin tare da bayyana cewa wasu ne suka shirya shi, amma labarin ba shi da tushe balantana makama. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida Zainabu, da haka kuma muke miki fatan alkhairi da samun canjin gurin aiki daga tashar Dala FM zuwa babbar tashar mu ta Freedom Radio. Allah ya sa a shiga a sa'a. Da haka kuma za mu je ga sakonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda ake sake fama da zazzaɓin cizon sauro. Daga bakin jakadiya Ramlat Labaran Tanko.
Za mu fara da saƙon Liti mai shayi Shinkafi, inda yake cewa, malaria sai dai mu ce Allah ya kare mu. Amin. Salam Baba Suda, Allah ya kawo mana sauƙin malaria. Daga mawaƙi na Baba Jigawar Garahunu. Tab, ni ma na ji jiki wallahi. Sako daga Yunusa Gunduwawa. Mu kwan muna fama da malaria har yanzu, daga Ibrahim Soja Katsina. Baba Suda, malaria ta damu mutane, ga babu kuɗi. Sako daga Halima Karfi 'yan shinkafa. Asalam Baba Suda, ni ma yanzu yarana suna kwance, sai dai mu ce Allah ya magance mana. Daga Idris ɗan Hisba Bacirawa. Sakon Rukayya Sallari cewa take, zazzaɓin nan gidan kowa ne, mun yi ba mu ji da daɗi ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara lafiya. Daga wannan sai wannan, Apollo ta makale, ga malaria ta sauka, can kuma ga haɓoji, tabɗijan, Allah ya kawo mana sauƙi. Daga Jibril AS Fulanin Bunkure. Saƙonmu na ƙarshe cewa yake, Baba Suda, gaskiya zazzaɓin malaria ya bani wahala sosai, don a gidanmu ba wanda bai yi ba, na sha allurai. Daga Abdullahi Isa Jogana.
An gaida Ramlatu. Jigon rahotannin shirin na yau zai kalli batun lafiya ne wanda masu iya magana ke lakabi da cewa ita ce uwar jiki, musamman ma yadda ake fama da zazzaɓi mai zafi, babu babba babu yaro. Sai dai a iya cewa idan aka samu akasi rashin lafiyar ya kama babban tuzuru ko kuma na ce babban gauro wanda ya daɗe a gaban iyaye, gwari-gwari dai irin waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba. Kaga kenan su ba ƙananan yara ba ne ba balle a yi musu dole wajen shan magani. Mai sauraro, kar daina cika ka da surutu, ina nufin yadda zaka ga ƙatoto ko na ce magidanci wanda bai aure ba a gaban iyaye ya yi shamɓar, ko kuma na ce shame-shame a ɗakin gyatuma, ko kuma a shago babu lafiya. Allah sarki, Baba na shago, sannu da jiki, Allah ya baka lafiya. Amma ko yaya iyaye suke fama idan ya zama na siyaye na shago ba lafiya, ma'ana dai ta yaya ake taimakawa irin waɗannan tuzurai ko gauraye, musamman tun da dai su ba yara ba ne, gashi kuma suna buƙatar taimako. Duk da dai su ma 'yan mata da nasu ƙalubalen, bar dai mu tafi kai tsaye don yau ni ma mai sauraro jinyan nake. Allah dai ya ƙare mu da lafiya. Jakadiya Aisha Tukur Fagam ta jiyo mana daga ɓangarori, farawa da maza, tunda dai sun fi shiga halin tasko. Allah sarki bayan Allah. Truck off.
Ina samun kulawa, amma ba dai kulawa kamar yacce ake samu daga wurin ƙannena ba. Saboda ni sai jinya ma ta kama ni ta wani abun na magance ta da kaina, ko ta ƙarin ruwa ko ta allurai a gida, ba tare da an san ina cikin wannan yanayin ba. Kuma ko da an sani, bai zama lallai abin da za a mun ni in ji daɗin shi kamar yadda zan yi da kaina ba.
To maganin rashin lafiyan iyayen ne suke siya ko kuma kai ne kake?
Wani lokacin ba sa saya mun, kawai ni zan saya da kaina. Wani lokacin kuma in ta yi min tsanani, ta yi zafi, aka fuskanci yanayi na ya riga da ya yi wannan ɗin da ba zan iya ba, shine ake yi mun a gida.
Gaskiya bana samu, sabida na wuce yanayin girmana da ya wuce a ce ƙannena ana musu, kuma sannan nima ana zuwa ana mun wata hidima ta wadda an mun a baya. Ba girmana ba ne ba, sai dai yanzu dai muna addu'a Allah ya kawo mana mata ko zaurawan nan da za a yi na Kwankwasiya, za mu je mu ma a yi mana auren nan a cikinsu.
To idan baka da lafiyan su suke siya ma magani?
A ni nake siya, amma wani yanayin idan bani da kuɗi kuma sukan taimaka min da yake iyayena ne su siya mun.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Amma dai ya kamata a motsa duba da kar mutuwa wacce ba a saka mata rana ta yi wuf, kaga shi kenan sai a ce ka koma ga Allah. Allah dai ya sa mu shiga a sa'a. Bari kuma mu je ga ɓangaren mata, su ma mu ji nasu ƙalubalen da suke fuskanta, amma fa lokacin da suke rashin lafiya. Gashi kuma babu wanda za ki yi masa koda shagwaba ce ki siya siyo miki kayan daɗi, tunda dai marar lafiya akwai jin kwaɗayi.
Gaskiya ina fuskantar ƙalubale daga iyayena. Ina fara irin rashin lafiya ya fara kama ni, sai a fara yin faɗa a ce sakalci ne, sakalci ne, ba wani rashin lafiya ba ne.
In baki da lafiya su suke siyan miki magani ko ke ke siya?
A su suke sai min magani, saboda ban da sana'a, ba abin da nake, dole haka za su siya min. Ga babban ƙalubalen da nake fuskanta, in mun yi faɗa da ƙannena sai ana bin bayan su, ko ni ce da gaskiya sai abu bayan su akai na a ce su ne masu gaskiya, ni ban da gaskiya. Ina bala ina bana jin daɗin irin wannan hukuncin da suke ɗauka.
To ƙalubalen da nake fuskanta ban yi aure ba, gaskiya na fi fuskantar shi daga gidanmu, saboda gidanmu ƙannena yawanci sun yi aure, ni ban yi aure ba, sai kowa yake ko shawara ne abu ba fiye saka ni a ciki ba, saboda ana ganin kamar wannan auren da ne wannan girman babu shi. To wannan ƙalubalen abin yana ɓata min rai.
Idan baki da lafiya wani irin ƙalubale kike fuskanta ta gurin su? Suna baki kulawa kamar yadda suke ba ƙannenki ko ya?
Gaskiya dai ban fiye wani samun matsala ba, tunda ai rashin lafiya ne, wai rashin kulawa ko wani ba.
Su suke siya miki magani ko?
A ni a gidanmu gaskiya ni siyan mu magani ake yi.
Na dai yi shiru, bari mu je ɓangaren iyaye su ma, domin su ne za su yi mana balansin, saboda su ne suke ganin abin da suke gani.
Saboda yara ƙanana ne, tuzurai kuwa da hankalinsu da gangan suka ƙi aure.
To magani fa siya musu ake yi ko kuma su suke siya?
Tuzurai? A'a, su za su siya da kansu, yara ko za ka tausaya ka siya musu.
To ba kya ganin duka 'ya'yanki ne kuma duba su da lafiya?
Eh to amma ai su da gangan suka yi tunda za su fita su nemo.
Da gangan suka yi.
Suka ƙi auren ma.
A'a, yaron zan fi kulawa da shi.
Me yasa?
Saboda shi yaro ne, dole sai an yi masa, ba zai iya zuwa ya nemo magani ba. Duk 'ya'yana ne, amma wannan ai shi babba ne zai iya nemowa. A yaro ba zai iya ba. Yaro ai yana jikina.
Allah sarki iyaye kenan, duk girmanka duk kuma yawan yaranka suna nan a matsayin kowa. Allah dai ya bar mu da iyayenmu. Kuma wannan batu shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna dako. Kafin nan bari mu je shafinmu na Facebook da FM Kano. Baba Gaza ya ɗauko wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka turo. Gashi kuma zai labarta mana.
To da yake Baba Suda, shirin na yau gwagware ya taba akan hali da suke tsintar kansu idan har ba su da lafiya, saboda ganin halin da suke ciki babu basu nemo mai kulawa da su ba, wato nani. Bashir Yusuf ya amsa ya cire cike yake cewa basu da kenan. Gaskiyar magana gani na kulawar da nake samu ko mai mata ma sai haka. Allah dai saka iyayenmu da gidan aljanna. Sun bani kulawa ina ƙarami, yanzu kuma da girma na gandandani suna bani kulawa.
Baban gida Bangis Dan Malik ya ce Baba Suda, gaskiya sai ne ce alhamdulillah, domin gaskiya ina samun kulawa daidai gwargwado. Abba Soja zuwa ciki shi ma dai cewa yake cewa yana samun kulawar tun daga kan iyayensa har kannansa, duk da bai faɗa mana ko yana bada cin hanci a wajen kannan ba, amma dai ya ja bakinsa ya gintsi. Real Ana Suleiman Badawa ya ce fatan alkhairi a gare ka Baba Suda, ni dai ba abin da zan ce da mahaifiyata sai Allah ya saka mata da aljannatul Firdausu, domin kuwa ita ce ke ɗawainiya da ni a duk lokacin da nake fama da rashin lafiya. Ka in taƙaice maka labari, ko wasu masu auren ba su kai ni samun kulawa ba. Daga nan shi ma dai abin ya ba shi dariya, inda ya bushe da dariyar yin ta yake ba gaggautawa. Abdullahi Garba Usman shi kuwa fitowa ya ce gaskiya sai dai mu ce hamdala. Zakir Manir ya ce lalle ko wannan shine Baba Suda, kai dai Allah ya aurar da mu. Jabir Ibrahim Marma ya ce kayya ga mu nan kawai ba a magana, kusa ma addu'a Baba Suda. Mubarak Isa ya ce wallahi sai a hankali, sai dai mu ce Allah ka mana lokaci. Abdullahi Wali zawa ciki hannu bibi ya ɗora a ka ya ce Baba Suda kenan. Ai sosai ma kuwa, maganar gaskiya duk wanda ya rayu da iyayensa ya more a rayuwa. Sai dai mu ce Allah ya saka iyayenmu da alkhairi, amin sun amin. Wanda yake wannan magana shi ma ta sanya ya masa jiki, inda ya hau kekensa ba karsashi. MD Kamis ya ce Baba Suda kenan. Har gobe muna samun kulawa kamar sanda muke yarinta kuma babu aure. Ai kulawar iyaye ce kawai. Kabir Muhammad Hotoro ya ce Allah ya saka mu da alkhairi. Daga nan sai buga tambarin love irin na da mahaifi. Abba Gemu Irgaya, ga saƙonka kake cewa basu da gaskiya ina samun kulawa fiye da auren ma a gidanmu sosai. Dauda Muhammad ya ce gaskiya kam sai a hankali. Daga nan sai ya toshe hanci alamun zai fato abinka da mai mura. Muƙaddas Usman Auta ya ce Allah sarki. Daga nan bai ce komai ba. Umar a basu mamakin gorimi, da ra'ayinka za mu karkare, kake cewa Baba Suda ba abin da ya canja da yarintar da yanzu, ana kulawa daidai gwargwado. Allah ya saka masa gidan aljanna. Kaɗan kenan daga cikin saƙonnin ra'ayinku na wannan rana. Gare kiyaye su da.
To sannu Baba Gaza. Yau dai na yi shiru, amma dai ya kamata samari a san halin da ake ciki. Da haka kuma za mu je fannin mu na lafiyar jarirai, wanda yau ya yi duba akan ciwon ido amma fa na jarirai. Dama lokacinsa muke, Salma Hamisu Musa gare ki.
A ci gaba da kawo muku fanninmu na lafiyar jarirai, a yau ma muna tare da Dr. Hadiza Ashir da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan ciwon ido na jarirai da ƙananan yara.
Kwanan nan mutane suna ta yawo da ciwon ido, kuma wannan ciwon idon kamar ya fi kama yara ma ƙanana. Za a ga ido ya yi jajawur ga baki ɗaya. To wannan ciwon ido muna kiran shi conjunctivitis. Shi conjunctivitis kuma abubuwan da suke kawo shi kala-kala ne. Akwai wanda ƙwayar bacteria ce take kawo, akwai wanda ƙwayar virus ce, akwai wanda kuma kaman borin jini ne ko za a ce, ko kuma wani abu ne ya faɗa ido, duk dai ga su nan. To irin wannan wanda ake yawo da shi a gari wanda muke kira Apollo shine viral conjunctivitis. To ƙwayoyin cuta ne suke kawo su na virus, kuma irin ƙwayoyin cutan wa'yansu irin wanda suke kawo mura da toshewar hanci, su ma sukan iya zama irin ƙwayoyin cutan da suke kawo wannan Apollo da yara suke tafiya da shi. To shi kuma Apollo kamar inda muke gani yana kama shi marufin ido ne wanda ya rufe fari da wanda ya rufe wajen baƙi ɗin nan na ido gabaki ɗaya yake kamuwa da wannan ciwo. Za a ga duk ido ya kamu baki ɗaya. Sannan kuma wani lokacin idon yana kumbura, wani lokacin ma har kaluluwa ta fito ta kumbura. Kuma wasu yaran suna zuwa da zazzaɓi da ciwon maƙogwaro da hanci yana zubar da ruwa, ido yana zubar da ruwa. To shi matsalar wannan ciwon ido na Apollo shine yana da saurin yaɗuwa. Nan da nan zai karaɗe gida ko ya karaɗe unguwa ma gabaki ɗaya ga kowa ya kama wannan ciwon ido. To yaɗuwarsa tana da sauƙi, kuma abin da yasa yake saurin yaɗuwa, ko wani abu mai ciwon idon ya taɓa, kai ma ka taɓa, ka kai hannunka ido, to za ka iya samun wannan ƙwayan cuta ta shiga idonka.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
Sannu Anti Salma, yanzu kuwa lokaci ne da za mu tsahirta. Can kuwa daga unguwar Ƙofar Yamma da kewayenta, ƙaramar hukumar Ƙaraye, al'ummar yankin ne suka koka kashirɓan tare da neman ɗaukin mahukunta kan matsalar wutar lantarki da suka daɗe suna fama da ita, wanda har ta kai ga yanzu haka ƙananan sana'o'insu sun fara durƙushewa ɗungurungum. A zantawar jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u da wasu daga cikin mazauna unguwar ta Ƙofar Yamma a ƙaramar hukumar Ƙaraye, sun ce ya zuwa yanzu aƙalla sun shafe sama da watanni 4 suna cikin halin duhun duƙununu a kan rashin wutar lantarki.
Baya ga yadda zafi sauraye suke addabar su.
A wannan yanki dai, mafiya rinjaye na yankin ƙaramar yankuna na ƙaramar hukumar Ƙaraye, a daidai wannan lokacin muna fama da matsala ta wutar lantarki. Domin kamar nan cikin gari in ka ɗauka, in ka yanke wasu wuraren da suka zama hanyar ba ɗaya ba ce, ina ganin mun yi aƙalla wata 4 zuwa 5 ba mu ga hasken wutar lantarki ba.
Amma me ya haifar da ita misali wannan matsala ta wutar lantarki?
Abin da ake gaya mana cewa ya auku shine akwai wata transformer a can bakin kasuwa, ake tunanin cewa ita ce ta sami matsala. Ina ganin bai wuce kwana 10 zuwa sati 2 ba, akwai wakilin sanata mai wakiltar Kano ta Kudu. Mun tattauna da shi akan matsalar, kuma ya sa mun yi rubutu ma, ina zaton ma yanzu an miƙa wa mai girma sanata, ta yadda dai muke fatan insha Allahu za a sami feedback mai kyau insha Allah. Mun samu kanmu gaskiya cikin yanayi na rashin daɗi ta fannoni daban-daban, sakamakon a baya mun daɗe rabon da mu sami irin wannan matsala, ko kuma muna tare da wutar lantarki ko da yaushe muna amfana da ita ta hanyoyi daban-daban, wanda kuma rashin tan yanzu ya jefa mu cikin duhu musamman. Sannan kuma yanayi na amfana da shauran harkoki na rayuwa na wutar lantarkin duk shi ma muka samu matsala. Don haka muna cikin yanayi na rashin daɗi, magana ta gaskiya.
Ina ga batun irin 'yan ƙananan sana'o'in nan da za ka ga misali ana amfani da wuta wajen sanya ruwa ya sanyi, ko kuma mata riƙe ƙananan sana'o'i na ruwa ya sanyi a firij da sauransu.
Na cutu da wannan matsalar saboda a gidana iyalaina suna da firij, suna sa ruwa, yara suna sayarwa, ana zuwa gidan a saya, ba ma ruwa ba da wasu ma abubuwan dai na sanyi, wanda tun da hakan ta faru sun runguma hannu, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba.
Sun kuma ce a ɓangaren ruwan sha na famfo ma da kuma batun magunguna a asibitocin yankin nasu da kuma bencunan zaman ɗalibai a makarantun 'ya'yansu, duk suna neman ɗaukin mahukunta.
Ruwan famfo shi ma akwai matsala, duk da dai na ga an fara cimma buri don an zo an gyara wannan babban inji da ke Kusalla. Wasu ɓangarorin suna samun ruwa, amma duk da haka hanyoyin da ruwan yake shiga garuruwan unguwoyi duk wasu sun tattoshe. Ya kamata a ce an zo an rarrake su, waɗanda kuma a garin gyaran wannan titi da yake cikin gari an yayyanke wasu guraren, amma har yanzu ba a zo an jona ba.
Wane titi ne, daga ina kuma zuwa ina?
Yawwa, titi kamar tun daga ƙofar gida daga Ƙwargetso har zuwa can bakin kasuwa. To wannan hanyar gaba ɗaya ta riga ta mutu, ba a samun ruwa a wajen.
Ga misali aƙalla kun kai shekara nawa ba ruwan famfo a wannan yanki?
A za mu shekara kamar 4 cikakken ruwan famfo dai ba mu da shi.
Ina ga batun misali irin kamar ƙarancin abin zama a makarantun yankin.
Abin zama fa babu gurin da yara za su zauna. Kusan yaran duk a ƙasa suke. Duk wasu abubuwan sun ragargaje, hatta fulo ɗin da yaro zai zauna sai ga a cikin aji a turɓaya yake. To duk da kwanaki an zo ana ɗan ɗaukar bayanai da duk inda gyaran da makarantu suke buƙata, yanzu muna jira dai mu ji abin da kuma wannan gwamnatin za ta aiwatar.
To insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari ga ɓangarorin da al'amarin ya shafa, da fatan kuma mahukunta za a yi mai yiwuwa wajen kai waɗannan mutane ɗaukin gaggawa. Allah ya sa mu dace. Daga garin Daka Tsalle kuwa, wata mata ce mai suna Hassana Ayuba ake zargin ta yi miƙa ta wuce tsayinta wajen amfani da wata kakkaifar wuƙa samfurin gaya wa jini na wuce ta soka wani matashi mai suna Anas, wanda shi ma mazaunin Daka Tsallen ne, ta kuma jawo ƙar bayan ta caka masa, wa iyazu billahi. Tun da fara dai an zargi cewa wata harka ta haɗa su, har kuma aka je wajen 'yan sanda aka sasanta su. Kan hakan ne aka gurfanar da ita a kotun majistar da ke zamanta a garin Kafin Mai Yaƙi, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Alhaji Inuwa. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, Inspector Ibrahim Tanko, ya karanto mata ƙunshin tuhumar, sai ta amsa. A nan kotun ta yi umarnin a tsare ta a gidan ajiya da gyaran hali zuwa ranar 4 ga watan Oktoba na shekarar 2023 da muke ciki, wato dai wata mai kamawa. Bayan fitowa daga kotun, Mun zanta da mahaifiyar matashin.
Abin da ya kawo ne, Hassana ce ta sokan man ɗa. Dama suna wata 'yar harƙalla ne, tana zargin shi dai da wani abu ne, ta zo ta kawo ƙarar shi ga 'yan sanda. To da suka yi bincike sai suka gane bai da laihi yaron. Shine he suka ba da belin shi. To shi bai san ma da ita ba. Yana tafiya ya biyo ta lungu kawai, ashe tana tafi bayan shi. Wata yarinya tana ce mashi, "Kauce Anas, kauce Anas." Yana juyawa kawai sai ta soke shi da wuƙa ta jata. Yanzu yana asibitin Tudun Wada. An kwantar da shi.
Jakadan Suda Abubakar Sabo ya shaida cewa an danƙa ta a hannun jami'in gidan gyaran hali Zakariya Abdullahi Kurawa don kai ta sabon matsugunin da kotu ta yi mata. Allah ya shirya zuriya, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Da aka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ma'azu Musa Ibrahim ya sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ta sada ni da ku ta kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.